Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na 8.
Ka kama 'yan uwanka da na haifa kaɗai, ban yarda da wani haɗin kai na munafurci ba, kowa ya zauna da wanda uwarsa ta haifa. Inda Sabo ya saba da halin mahaifiyarsa na kishi da ƙorafi akan abokan zamanta, da haka bai wani damu ba har ta faɗinta ta bari ta koma hirar arziki. Da abubuwan da ke faruwa a gidan sai da ta faɗa masa, wanda ya shafe shi da wanda bai shafe shi ba. Har labarin Bilkisu ta ɗauko ya daga inda ba su sani ba tana ɓoyewa a sassanta, sai da ta faɗa mishi. Ta karkare da faɗin, saboda a da haihuwa ta ki tsaya mata. Kaga yar? An ce suna kama sosai. Ni ban ga kowa ba. Ya faɗa cikin gundura da zancen nata. Sannan ya miƙe ya ce da ita zai je ya kwanta, dan a gaji yake sosai, yau sun sha yawo. A matsayinta na mai girki ita ce da turakan mai martaba yau. Lokacin shiga ta nayi ta bayya mayar da yaranta ta tafi, kasancewa a nan za su kwana sai gobe za su koma biyu. Da sallama ta shiga ta samu Alan Guburo yana addu'a ya fuskanci alƙibla. Sai da ya gama ya shafa, sannan ya ankara da shigowar ta ɗakin. Ya dube ta daga inda yake a zaune ya soma magana cikin yanayin da ta kasa fassarawa. A tabbatar duk bayan da aka zuba wa Yarima babu mata a ciki. Maza kaɗai ne yadda su yi masa hidima har ya koma. Yanayin fuskar Yagumsu ya nuna ɓacin ranta tsantsa. Har sai yaushe mai askira zai daina yi wa Sagir kallon tsohon laifinsa? Abu an yi shi tun ƙuruciya, amma har gobe ɗanta mai laifi ne, ɗan kowa tsarkakakke. Dubi Yarima dan Allah, wanke hannu ka taɓa, ko me zai yi da wasu matan bayi? Ya Gumsu ta juya kai cikin takaici ta ce, to a yi masa aure mana, wannan irin takunkumi haka? Sarki ya karanci ɓacin ranta a cikin kalamanta, kuma ta yi magana ne da alama abin ya daɗe yana cinta a zuci. An kai mata ɗa wata uwa duniya an yasar, ba wanda ya damu da halin da yake ciki, kuma yanzu ma ana nufin ya koma babu aure ko me. Ta san duk laifin waziri ne, dan sai abin da ya ce mai askira mai yake amfani da shi. Idan bai ce lokacin auren Yarima ya yi ba, to haka mai askira ba zai taɓa zancen auren nasa ba, saboda kawaici irin nasa. Me kike ci na baka na zuba Fulani? Akwai abin da nake jira ne. Zuwa wani ɗan lokaci zai dawo gida ga baki ɗaya. Nan da nan fuskar ya Gumsu ta washe, wani farin ciki ya bayyana akan kyakkyawar fuskarta. Ta gyara zamanta ta ce, Alan Gubro sai a san daga masarautar da ya kamata a ɗauko masa mata tun yanzu. Ni in son samu na ne na fi son masarautun wajen Borno, kamar Kano da Bauchi. Su ne kawai na ji an ce masarautunsu sun fi namu, kuma auratayyar da za mu yi tsakaninmu zai ƙara wa masarautar Askira kima a wajen masarautu tsararrakinta. Sarki Yusuf sauraron ta kawai yake yi ba tare da hankalinsa na kanta ba. A daidai lokacin wani bakon tunani ya bakunce shi. Ya Gumsu sai gani ta ya miƙe zumbur, kamar an tsikare shi ya nufi hanyar waje. Sai kawai ta biyo bayan shi, dan abu ne da bai taɓa faruwa ba, wato fitowa a lokacin da ya riga ya shiga bacci. Sai kawai gani ta ya doshi sassan Yarima Sagir cikin takunsa na alfarma. Yana so ya tabbatar da idansa, Yarima lafiya yake zaune ko yau ma ya kama 'ya'yan mutane ya danne. Dogarawan da suke gadin ɓangaren Yarima da na suka wangale ƙofofin suka ba sarki da ya Gumsu hanya. Ko da suka doso ɗakin baccin Yarima, sai mai martaba ya ɗauke ƙarar sawayensa. Sadaf sadaf yake takawa yayin da ya Gumsu take kallonsa cikin tashin hankali. Sanin bata san a halin da zai sami Yariman ba. Wannan tunanin kaɗai ya dugunzuma mata zuciya. Sarki na zuwa ya danna kai don ya tabbatar yana ciki, sai ya same shi akan dadduma yana sallah. Ya Gumsu na iya jiyo nan nauyi ajiyar zuciyar da Alan Guburo ya sauke. Ya yadda ko Yarima bai daina halinsa ga baki ɗaya ba. Akwai ci gaba kusan kashi 70 a cikin halayensa na yanzu, wanda ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan sabon tunanin da ya bakunce shi a daren yau, ba tare da ya taɓa kimtsawa zuciyar shi hakan ba. Ya ƙudire kafin ya tabbatar da ƙudurinsa ga kowa, zai fara yin istikara don neman zaɓin Allah. Juyawa ya ba tare da ya ce komai ba, ita ma ya Gumsu ta bi bayansa. Da sa'an magana ta ne cewa za ta yi, a dai dinga kyautata wa ɗan adam zato. To ba sa'an magana ta bane, sai ta kumshi a bata a cikinta tana ƙunƙuni cikin ranta. Haka kawai kamar shi kaɗai ne fitinanne a gidan nan. Ta manta cewa adadin soyayyarka akan mutum, adadin damuwar da za ka yi akan shi. Sannan 'ya'ya ababen kiwo ne a wajen iyayensu, wannan umarnin Ubangiji ne. A ranar Askirama bai kwanta ba sai da ya gabatar da sallar istikhara akan ƙudurin da ke zuciyarsa. Ita kuma ya Gumsu ta kwanta zuciyarta kal. Aƙalla dai daga yau zai sassauta zargin Yarima a ransa. Kwana biyu kenan Sa'ada da Fulani ba su haɗu ba. Kowace fushi take yi da 'yar uwarta. A jiya Yarima ya ƙara shigowa kamar yadda ya alƙawari, amma bai daɗe ba ya Gumsu ta ishe shi da aiken kira. Dole ya yi sallama da Fulani ya tafi. Yau dai Sa'ada ta yi wa kanta faɗa ba ta yi musu laɓa ko leƙe ba, amma ta jiyo tashi muryar Yarima mai kauri da zurfi a lokacin da yake magana da Fulani. Ta fahimci ko ma wane ne bakon nan mai matsayi ne sosai a gidan nan, tunda har yake shiga ko ina babu shamaki. Ya Gumsu ta kalli Yarima cikin ɓacin rai tana faɗin, idan ka ƙara shiga unguwar Fulani Bilkisu Allah ya isa ban yafe maka ba. Ta faɗa a zafafa tana nan farfashi. Munafukar bai wata ce ta gaya mata Bilkisu har abinci take bashi, wanda ba su san me ta zuba masa a ciki ba. A firgice ya ɗago ya dubi ya Gumsu. Me ya zafi haka ya Gumsu? Ta harare shi kamar idanuwanta za su faɗo. Ai gare ya liƙe wa Hibbana akan Bilkisu. Ita ce ta ɗauke ta mutum take kuma bata girmanta na gumsun gari.
Ba wannan mai yi wa kowa kallon bai isa ba. Bayan bata aje komai ba sai katon kashi da kuma yadda ita da babu duk ɗaya. Ubanka ne yayi zafi. Na ce ubanka ne yayi zafi, Yarima. Bashiri ya sadda kansa ƙasa, amma haƙiƙa ya firgita da kalamanta. Ya kuma tabbatar kishin da take yi da Bilkisu ba ɗan kaɗan ba ne. Dan sauran matan ma ai yana shiga unguwarsu, kuma ko sau ɗaya bata taɓa magana a kai ba. Allah ya huci zuciyarku ya gumsu. In kun yi haƙuri ni da ba mazauni ba, tafiya ta zan yi, babu wanda zai sake gani na. Ya juya ya fita ba tare da ya fita kan abincin da ta shirya masa ba. Ko da ya koma ɓangaren sa, ransa a ɓace yake sosai. Baya son wannan halin na ya gumsu tun yana ƙarami, balle yanzu da ya girma ya mallaki hankalin kansa. A ganinsa a matsayinta na babba kuma gumsun gari, kamata ya ce ta kama girmanta, ta rungume kowa da ke ƙarƙashin sarki, tunda shi da kansa ya ɗauko ya haɗa a cikin iyalinsa, to tabbas yana so ne. Yana nan ya samu sako daga jakadiyar sarki cewa mai martaba yana son ganinsa gobe kafin ya shiga fada. Wanka ya shiga ya fito ya canza kayansa zuwa pyjamas. Ya kira Awaisu, bugu uku ya ɗauka yana faɗin, "Kana ina ne?" Awaisu ya ce, "Ga nan tare da bana tana min hira," wato mahaifiyarsa, "amma yanzu zan taso in taho, don hirar ta da akan abu ɗaya ce. Tun isowar mu bata da zancen da ya wuce na aure, wai har mata ta zaɓa min." Sagir yayi murmushi ya ce, "Ai gara a taimake ka a lulluɓe a kaiwa wata mai tsautsayin. Don kuwa dai kai ba namiji ba ne, muna maza ne. In ba da hakan ba sai ka tsufa baka taɓa morar ƙuruciyarka ba." Awaisu ya ce, "Ai garan tsufa a hakan. Allah ya gani ban taɓa ‘yar kowa ba, balle ni in na haifa a taɓa min tawa." Sagir ya san magana ya gaya masa, da haka ya cilla da wayar bayan ya ce wa da Awaisu, "Kar ka sake ka nuna min mummuna fuska ka sai na neme ka." Washe gari bayan ya shirya cikin sababbin ɗinkunan da mai martaba ya aiko masa da su, sai kamshin turarensa ke tashi a ɗakin, ya fuskanci alƙibla ya sallaci sallar duha. Idan akwai wata ɗabi'a mai kyau cikin ɗabi'un Yarima Sagir, to sallar farilla ce akan lokaci da ƙoƙarin yin nafilfili babu gajiyawa. Baya yin sallar farilla kaɗai ba tare da ya haɗa ta da nafila ba. Sannan sallar duha ba ta taɓa wuce shi, komai bizi ɗin da ya tashi a ciki. Ƙarfe 9 daidai ya nufi turakar mahaifinsa, inda duk ya gifta sai ya bar ƙamshin turarensa. Inda kuma duk baya suka ci karo da shi sai sun faɗi sun yi gaisuwa, sun yi masa kirarin da suka saba yi masa. A haka cikin takunsa na ƙasaita da sassarfa ya isa falon da sarki yake ganawa sirri da iyalinsa. Tare da ya gumsu ya same shi yana karya kumallo. Ta sha ado cikin koriyar lafayan matan Kanuri. Bai taɓa ganin ya gumsu da wata suturar da ba lafaya ba. Da alama yau mai martaba a cikin nishaɗi yake. Nishaɗin nasa baya rasa nasaba da kyakkyawan sauyin da ya gani a tare da Sagir tun zuwansa, da kuma na kyakkyawan ƙudurin da ke zuciyarsa. Yarima Sagir ya zube ya kwashi gaisuwa wajen iyayensa, su kuma suka amsa masa da tsatsan kulawa wanda ya bayyana ƙarara akan fuskokinsu. Mai martaba ya zuba masa ido cikin muryar shi ya ce, "Kamar ba Sagiru na ba. Sagir wanda ya tafi ya bani dan firit da shi kaman a bushe. Wannan da ke gabana ai babban mutum ne, wanda ya kamata a ce zuwa yanzu ya ajiye mata huɗu da ƙwarori a gefensa." Yarima ya murmushi mai ƙayatarwa, wanda ba kasafai yake yin sa ba, ya sake sunkuyar da kansa ƙasa. Sarki Yusuf ya ɗan tsira masa ido, kafin ya kira sunansa cikin siga son bashi hankalinsa ya ce, "Muhammad Sagir, kafin mu yi kowace magana ta aure ce akan gaba, yanzu babu abin da na sa a gaba banda burin aurenka. Duk wani kyakkyawan ƙudurin mu akan ka ya cika. Ina fatan zuwa yanzu ka samu nutsuwar da kake ganin zaka iya zama da iyali." Yarima ya muskuta cikin jin nauyi, kansa a ƙasa bai ce komai ba. Aure baya gabansa ko kaɗan, dan a ganinsa yanzu ne yake cin ƙuruciyarsa. Yanzu ne yake cin ƙuruciyarsa da duk irin macen da yake so. Aure zai zamo kamar takura ne da kuma takunkumi a gare shi. Amma kuma idan Askirama zai yarda ya auri zaɓinsa fa, wato Rose. Idan ita ya aura ya san ba za ta takura masa ba. Za ta bashi ya yi rayuwarsa ne yanda yake so. Ya ga cewa wannan ita ce damarsa ta ƙarshe da zai samu ya gabatar da zancenta. Idan wannan damar ta wuce, mawuyaci ne ta sake dawowa. Da haka ya tattaro dukkan ƙwarin gwiwarsa ya gyara zama ya ce, "Alan Guburu, akwai yarinyar da na yi wa alƙawarin aure a can ƙasar Amsterdam, kuma shekara guda kenan muna tare da ita." Sarki Yusuf ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, kuzarin jikinsa ya ƙare. Me yasa ya fara tambayarsa kafin ya gaya masa nashi kyakkyawan ƙudurin a kansa? Yanzu duk abin da zai ce bayan abin da Yarima ya faɗa zai zama kamar yana so ya waɗansa auren dole ne. Tunda ya ce yana da zaɓin sa tuntuni, to zai zama auren dole kenan, wanda baya cikin tsarinsa sam. Bai taɓa yi wa 'ya'yansa auren dole ba daga maza har mata. Kenan dole a matsayinsa na uba mai son farin cikin iyalinsa, kuma shugaba mai adalci, to ya zama dole ya bawa Yarima dama ya auri zaɓin ransa, kamar yadda nasa iyayen su ma suka yi masa. Kana da dama auren zaɓin ranka Yarima, Allah ya yi albarka. Ya gumsa ta tattare gida ta ce, "Haba mai askira, haba gatan askira. Yaya ba za a binciki gidan da ya nemo auren ba za a amince masa da gaggawa haka?" Mai martaba ne ya ce da ita, ko a ina ma ya nemo, in dai yana son ta shi kenan. Yarima ya ji kamar ya je ya rungume baban nasa. Sai dai duk da haka cike yake da fargaba. Shin Askirama zai amince ya bashi goyon baya idan ya ji cewa Rose Bayahudiya ce, wadda ba ta da addini ko da na Kiristanci ne? Ya gumsu ta kasa haƙuri. A A ƙagare ta ce, "Sai ka faɗa mana su waye iyayenta, yau wace masarauta ce, sannan daga wace ƙabila ta fito." Jan Alan Guburo bai ce komai ba, shi ma sai idanu da ya kafa masa, ya fahimci cewa shi ma yana son jin amsarsa ne. Yarima ya ƙara tattaro ɗan sauran ƙarfin gwiwar da ya rage masa, ya ce cikin kwantar da murya, ko da yake dama shi kusan ko da yaushe a haka muryarsa take. Baturiyar Asiya ce, kuma Bayahudiya ce. Ta yadda za ta karɓi addinin Musulunci in dai zan aure ta. Daga sarki har ya gumsa a razana suka dube shi. Mai martaba ya kasa cewa komai kamar an ɗinke masa baki. Haka ya mutu a zaune a cikin kujerarsa. Ya gumsa ta miƙe tsaye tana nuna shi da ɗan yatsa. Kayi kaɗan Yarima. Kayi ƙarya ka tozarta na a idon duniya da idon kishiyoyina masu son ganin faɗuwata. Ko mata sun ƙare ban yarje maka auren Bayahudiya ba. Da yahun bakina ba zan taɓa sa maka albarkata ba. Cikin nutsuwa Sarki Yusuf ya ce, "Kana iya tafiya Yarima, za mu yi shawara. Da abin da muka yanke waziri zai kira ka." Ya gumsa ta zaro ido kamar za su faɗo tana kallon mai askira. Tunda har ya amince zai tattauna zancen da waziri, ta san ƙarshen alewa ƙasa. Baya kai zance ga waziri sai shi kanshi ya fara yin na'am da hakan. Ta fashe da kuka ta tashi ta bar falon. Yarima ya miƙe zai bi bayanta. Sarki ya ce ya ƙyale ta sai ta huce, yanzu ba za ta taɓa sauraron sa ba. Haka ya koma ya zauna jikinsa a sanyaye. Da wannan damar Sarki Yusuf ya yi amfani ya dinga tambayarsa abubuwa akan Rose ɗin da yadda suka haɗu. Shi kuma ya gaya masa duk abin da ya kamata ya sani, banda wanda bai kamata ya sani ɗin ba. Yana mata kwaɗayin musulunci ta hannunsa ko don jihadi, saboda kyawawan halayenta. Sannan ita ɗin ma mai sha'awar addinin musulunci ce a karan kanta. Ta zaɓi ta bar kowa nata in dai za a bar shi ya aure ta. Alan Guburo ya fahimce shi saboda sauƙin kansa. A lokaci guda kuma yana ƙoƙarin ture burinsa akan Yarima Sagir. Wata zuciyar na faɗa mishi cewa ya bar shi ya yi jihadin. Wani ya shiri ta hannunka ya fi ka ba da kyautar jajayen raƙuma guda 100. Ba duk abin da muka yi burin tabbatuwarsa ne yake tabbata ba. Wasu mafarkan akan mafarki kawai suke tsayawa. Ba sa zama gaske kamar yadda muke burin su. Wasu kuma Allah kan jirkinta wa bawa lokaci mafi dacewa. Mai martaba ya sallame shi da cewa ya saurari kiran waziri idan sun tattauna a gobe. Sarki Yusuf da wazirinsa Ibrahim suka tattauna akan al'amarin Yarima bayan sun kaɗaice a falon ganawarsu na sirri. Waziri ya ce a bar Yarima ya auren su samu ladan musulunci, amma a bisa sharaɗin cewa za ta biyo shi gida su zauna tare a cikin masarautar, a kuma matsayinsa na Yarima mai jiran gado. Dole ne ya dawo gida ga baki ɗaya ya zauna a cikin ahalinsa. Lokacin da waziri ya kira Yarima ya gaya masa hukuncin da suka yanke, Yarima ya yi ɗan jim, dan nan kusa bai shirya dawowa gida ba. Ba zai iya rayuwar ƙaramin gari kamar Askira ba, zai takura, ba zai shana yadda ya saba ba, sannan Rose ma za ta takura, ga zafin Maiduguri. Bata taɓa zuwa Afirka ba saboda ita haifaffiyar South Korea ce. Aiki ne kai iyayenta Amsterdam, ba abin da ya tsana irin a ce shine mai jiran gado. Bayan ba shi kaɗai ne ɗa namiji ga mai martaba ba, shi sarauta san bata cikin tsarinsa. Yarima Sagir baƙin bature ne kawai, wanda ya rungumi tsantsan rayuwar Turai, ya manta da asalinsa tsayin shekaru masu yawa. Wannan kuma ya faru ne da laifin su iyayensa, da suke ganin yin nisa da shi daga gida fintinkau shine abin da zai nutsar da shi. Dan nutsuwa ya nutsu, irin wanda tarin shekaru ke haifar wa ɗa namiji, amma ba nutsuwa irin wanda suke zato ba. Karewa ma sai ƙara gogewa da yayi mastarin akan harkar neman mata, har da wanda ba addininsu ɗaya ba. Amma idan ka gan shi a fuska, ɗauka za ka yi wani waliyi ne saboda tsabar da kama a gaban iyaye. Abu ɗaya Allah ya tseratar da Yarima a kai shine shan giya, ko sha'awarta bai taɓa yi ba, yana matuƙar ƙyamarta, a cewarsa sai da hankali ake yin sallah daidai, kuma a yi ta akan lokaci. Hatta sigari tun lokacin tashin samartakarsa ya barta. Amma da ya duba wannan alfarmar da iyayensa suka yi masa, wadda bai taɓa zaton za ta zo masa da sauƙi ba, suka ya je masa ya auri zaɓinsa daidai da ra'ayinsa, sannan sun toshe kunnuwansa daga dukkan abin da za su ji akan auren nasa, auren da a tarihin masarautar ba a taɓa yin irinsa ba. Sai ya ga cewa shi ma ya zama dole ya amince da tasa buƙatar na dawowa Askira tare da matarsa, amma kafin nan zai roƙe su su bashi lokaci ya kammala PhD ɗinsa, ya tattaro kasuwancinsa zuwa Najeriya, ya kuma nemi aikin da zai riƙe shi idan ya dawo. Ba zai zo ya dogara da mahaifinsa ba kamar yadda akasarin 'ya'yan sarauta suke yi. Ko da yawa waziri wannan bayanin take ya amince, ya kuma ce sun bashi shekaru 2 ya kammala komai, ya dawo tare da mata a masalantar da ita a ɗaura masa aure. Ba ƙaramin girgiza Awaisu ya bi lokacin da ya ji labarin, dan bai taɓa zaton iyayensa za su amince da zancen Rose ba. Haka bai taɓa zaton Yarima da gaske yake akan maganar Rose ba. Ya ɗauka yana faɗa ne kawai saboda raha irin nashi. Shi kan tuni bana ta zaɓa masa wata ya ƙanwata mai suna Asiya. Suna dawowa za a haɗa auren nasu lokaci guda shi da Yarima, dan yarinya bata gama sakandare ba. Kwanansu 7 suka koma Amsterdam cike da begen gida. A yadda suka tsammaci masarautar tasu sai suka tarar da ita akwai ci gaban zamani sosai fiye da yadda suka tafi suka batta. Suka kuma fara tunanin hanyoyin da za su ƙara kawo mata ɗaukaka da ci gaban zamani, yadda za ta zama zakaran gwajin dafi a masarautun jihar Borno da tsararrakinta.
Tuni Yarima ya tsara sabbin gine-gine da za a ƙara a cikin masarautar, da yadda za a sake wasu gine-gine da ke cikinta daga kamfanin gine-gine da tsare-tsaren gidaje na Kosimco wanda ke ƙasar Amsterdam. Yana komawa abin da ya mai da hankali a kai kenan, wato project da Kamisko akan masarautarsu. Daga can suka to suka fara ayyukansu a masarautar Askira. Gininnika na zamani masu tsayi da nagarta suka ƙara fito da martaban masarautar Askira. Lalle ɗan zaki ya girma. Sarki ya ce da waziri cikin murmushi a lokacin da suke zagaye cikin masarautar suna ganin yadda abubuwa suke tafiya. Waziri da sauran masu faɗa aji sai sawa Yarima albarka suke yi. Fatansu ba da jimawa ba ya dawo ya karɓi sarautar mahaifinsa tun yana raye, wanda su ba su sani ba. Wannan baya cikin tsarin Yarima Sagir ko kaɗan. Bashiri a gogaggen ɗan bokansa, wanda Awaisu ne kawai ya san da hakan. Hutun su Sa'ada na ƙarewa suka koma makaranta. Ashe wani abin alhini ne ke can yana jiranta. Shiru shiru tana zuba idan ganin dawowar Rahima, amma shiru har aka share sati 2. Sa'ada ta kasa sukuni, ta kasa walwala, ta kuma kasa ci gaba da harkokin karatunta kamar yadda ta saba saboda dalilin babu Rahima. Ta kuma rasa wanda za ta tambaya ko ya san abin da ya hana Rahiman dawowa, don kowa ita yake tambaya. Ga wani kuskure da ta yi, da bata taɓa tambaya adireshin Rahima ba, saboda tana ganin ko ta karɓa babu wanda zai kai ta. Fulani ba za ta taɓa barinta ta je ba. Da abin ya ishe ta sai ta tafi ofis ɗin principal. Ta gaida principal sannan ta soma share hawaye. Principal ta dube ta ta ce, "Me yake damun ki, Sa'adatu Hashim?" Sa'ada ta ƙarasa fashewa da kuka, sannan ta gaya mata sati 3 kenan Rahima Kyari bata dawo ba. Principal ta sa aka yi bincike akan rashin dawowar Rahima. Dan malamin da ke kula da dawowar ɗalibai sanar da ita saƙon da mahaifin Rahiman ya aiko na cewa sun bar ƙasar Najeriya, wanda ke nufin Rahima ta bar makaranta gaba ɗaya. Damuwar Sa'ada sai ta ninku akan ta da. Me yasa Rahima za ta bar ƙasar ba tare da ta yi mata sallama ba? Laifin me ta yi mata? Amincin da ke tsakaninsu ya fi gaban haka. Bata san ta yi mugun shakuwa da Rahima ba sai yau da ta waye gari ta ga babu ita a kwalejin Alkanemi. Rayuwar Sa'ada ga baki ɗaya sai ta sauya a makarantar, ta zama wani irin shiru-shiru. Haka ta duƙufa yi wa Rahima addu'a ba dare ba rana akan Allah ya sa tana lafiya. Tana kuma roƙon Allah ya sake haɗa su cikin gaggawa. Sannan a fannin karatunta ta sake dagewa, dan yanzu shi kaɗai ne abin da ke ɗebe mata kewa. Tana yawan tunanin Zara da Fulani, amma kullum tana sa wa ranta cewa Fulani ba ta son ta, da haka tsayawa tunaninta ma ɓata lokaci ne. Har addu'a take yi a kowace sallar farilla Allah ya rage mata son da take yi wa mahaifiyarta. Bayan shekara 2, abubuwa da yawa sun faru cikin shekara 2n nan, wanda yawanci rigingimu ne na kishi a cikin gida tsakanin Yagumsu da Fulani Bilkisu. Sun ki zama lafiya da juna, amma idan ka bincika kashi 80 na cikin rigingimin, to laifin Yagumsu ne. Tana kishi da Fulani Bilkisu ba kaɗan ba, akan abubuwa da dama. Muhimmi shine son da Askira me yake mata, wanda ya zarce na kowace cikin matansa na aure, kuma baya iya ɓoye hakan. Yayin da Yagumsu take ganin ita ta cancanci wannan fifitawar a matsayinta na uwar Yarima kuma uwar manyan 'ya'yansa. A haka dai ake rayuwar da daɗi babu daɗi, kamar dai kowane gidan sarauta. Duk wani babban gida ko ba na sarauta ba haka zaka dinga ji. Girma na ƙara kama kowaccensu, kamar kuma suna girma ne ana ƙara rura wutar kishin da ke tsakaninsu.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.